Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai da muke ɗauke da su daga ƙungiyoyi a nahiyar Turai, musamman a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda take shirin murza wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town. Akwai jerin wasanni biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Talata, kuma Arsenal ce babban ƙungiya guda ɗaya tilo da za ta murza leda a wannan gasa. Za mu dubi wannan karawa da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town kafin daga bisani mu dubi sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su, musamman daga Manchester United wanda fa an fara huro wuta dangane da makomar Erik ten Hag a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A Real Madrid zaka ji yadda ɗan wasan ta Jude Bellingham ya dangana birnin Turin ta ƙasar Italiya ya karɓi kyautarsa ta Golden Boy. Kazalika a Barcelona akwai bayanai musamman makomar wato mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen wasa wanda ya samu mummunan rauni kuma da yiwuwar zai shafe wani ɗan lokaci yana jinya. Za mu baka bayani dangane da duka waɗannan bayanai baki ɗaya cikin wannan tattaunawa da ma yanda raunuka suke ƙoƙarin kawo tsaiko wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ko ina, dole ne miƙa godiya ta musamman ga Salisu mai Barcelona. Saboda duk yekuwan da na yi, duk bayanin da su Buhari Lawan suke ta yi, su ne shugabannin kurra, su ne meme, shi kaɗai ya ɗauki mataki. Shi kaɗai ya lalube ni muka tattauna akan rigan ƙungiya na, ya tura saƙon sai ce ga tasa gudumar aje a sayi riguna wa 'yan wasa na su saka riga su murza leda. Kuma sai Allah ya yi ma da yake an ɗan samu wani ɗan tashin tashina a wato ita babban jami'an ATBU a jihar Bauchi ba a samu an murza wannan wasa ba ma. Saboda wani ɗan tashin tashina da aka samu an dakatar da kuma da kuma a makarantar an rufe sai bayan sati guda. To kafin wannan wasa da insha Allah muna sa ran rigunan mu idan har sakonnin mu suka kammala shiga hannun mu za su kammala in Allah ya yarda. Kwarai da gaske. Masu kurin cewa kurra ta su ce ni yanzu a lissafi na Salisu mai Barcelona ne kawai shi ne kaɗai zan ce ɗan gani kashedun kurra na gaskiya kenan. Saboda duk wani al'amari da aka ce maganar kurra baya wasa. Ina tashi da safe daga sakonsa ya shigo yana magana dangane da wannan riga, ya ce babu wasa, ai su ne kurra kuma kurra ta su ce, don haka dole su ɗauki mataki kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Yanda suka yi ƙungiyoyin na nahiyar Turai haka ni ma ƙungiya ta ba za ta ji kunya ba. Dole in mika saƙon godiya na musamman kamar da na faɗa wa Salisu mai Barcelona. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Riga dai insha Allah za a yi su. Eh kuma za mu zo mu gabatar da riga a nan wurin in Allah ya yarda. Kuma da Salisu ma yana Najeriya rigar nan har shi sai an bawa, saboda rigan kurra shi da ya kai. Su shugaban magoya bayan Real Madrid, ku Madrid ne kawai da ku. Alhaji Naziru ma ko magana bai da shi ba. Ku Madrid ka kuka sa a gaba. Su Ahmad Barke mai Barcelona duk Barcelona ku ne da mun ku ba kurrata ba. To gashi dai abin ga yadda ya kasance. Salisu mai Barcelona kan yayi fice in ana maganan wai magoya bayan wannan shafi masu biyan wannan shafi shine mutum na farko da zan lissafa a ko ina za a je. Salisu mai Barcelona shine kan gaba. Yawa shine kan gaba, ya ba mara kunya, ya taka rawar gani, ya taka rawar gaban hantsi, ya nuna bajinta gaskiya. In suna nan kurra ba za ta ji kunya ba. Yanzu kan na tafi, amma shi kaɗai ne ba a cikin mutum sama da 7,200. A mutum 7,200 ɗaya ne kaɗai ya fice. To Salisu mai Barcelona mun gode da gudunmawanka, kuma insha Allah wannan ƙungiya ba za ta baka kunya ba, za ta tashi ta tsaya domin ganin cewar ta kai ga gaci wajen lashe wannan gasa da suke murza insha Allah. Kwarai da gaske. Kuma yau dole saboda wannan guduma da ka ba ƙungiya na kurra, ni ma zan baka guduma dangane da ƙungiyar ka ta Barcelona. Za mu kashe lokaci mai dogon sharhi dangane da Barcelona a daidai wannan lokaci. Al'amarin Barcelona dai kamar da ka tambaye ni dangane da ɗan wasa Victor Roque na ƙungiyar ta Barcelona, ɗan wasa Victor Roque dai bayanai sun tabbatar da cewa ya ma riga ya kammala ban kwana da magoya bayan kungiyarsa ta Athletic Paranaense. Wato ya ma murza wasansa na ƙarshe wa ƙungiyar ta Athletic Paranaense, inda ya bayyana cewar yanzu kan fa lokaci yayi da zai dangana domin ganin mafarkinsa ya zamanto gaskiya na murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dan wasan dai ana sa ran daga zaran an shiga watan Janairu a nan ne zai fara murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kuma zai kasance sabon dan wasan ta. Kamar yadda daraktan ƙungiyar ta Barcelona Deco ya bayyana cewa dama Barcelona ta riga ta shiga aiki kuma ta tukufa ka'in da na'in wajen ganin cewa ta kawo wannan dan wasa ya murza leda ƙungiyar daga watan Janairun 2024. Kuma bayanan sun nuna cewa komai fa ya riga da ya kammala, al'amari ya hau City saboda raunin dan wasa Gavi. Hukumar La Liga ta ƙasar Sifaniya ta sa halewa ƙungiyar ta Barcelona ta ɗauko wannan dan wasa ta kawo shi domin ganin cewa ya cike wannan gurbi da Gavi zai tafi ya bari saboda rauni da ya samu.
Dan wasa Victor Roque dai a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa nan ba da jima ba zai dangana birnin Barcelona, zai kuma fara murzawa ƙungiyar murzale da ƙungiyar a matsayin sabon dan wasanta. Duba da cewar tuni fa kamar yadda ka sani tun a kasuwar musanyen 'yan wasa na shekara ta 2023 da ta gabata, dan wasa Victor Roque Barcelona ta kulle yarjejeniya da Athletic Paranaense kusan euro miliyan 40 don ɗaukan wannan dan wasa. Kuma yanzu kan abin fa da alama ya kusa tabbata tun da dan wasan ya ma riga da ya ban kwana da magoya bayan kungiyarsa ta Athletic Paranaense, yanzu dangana birnin Barcelona zai yi akan kontragin shekaru 7 ya sanya riga a ƙungiyar ya ci gaba da fafato wasanni, musamman a daidai wannan lokaci da ƙungiyar take gwagwarmaya wajen zira kwallaye. Shigan wannan dan wasa cikin tawaga tabbas zai tasiri. Robert Lewandowski sai fa fara tattare kayansa, magana ta gaskiya, saboda bisa ga dukkan alamu a halin yanzu hankalin ƙungiyar ta Barcelona ne zai karkata ga wannan dan wasa wanda zai mata tasiri, domin ganin cewar shine ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda zai haɗe tare da sauran matasan 'yan wasa wanda za su tallafa ƙungiyar ta Barcelona nan da 'yan shekaru masu zuwa. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Victor Roque, sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Har yanzu a Barcelona, mai tsaron ragar ƙungiyar ta Barcelona Marc Andre ter Stegen, bayanai sun tabbatar da cewa fa zai shafi akalla wata 2 zuwa 3 yana jinya saboda raunin da ya samu, kuma wannan rauni ana ganin cewa sai an masa tiyata kafin ya murmure ya dawo ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ta Barcelona. Wannan tiyata da za a yi shine zai ɗauki mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen zuwa wata 2 zuwa 3 yana jinya, domin ganin cewa ya karkare wannan jinya nasa, ya murmure kuma ya dawo ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kamar yadda bayanai suka nuna. Marc Andre ter Stegen dan wasa ne wanda ko shakka babu ya kwana biyu yana taka muhimmiyar rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ɓangaren tsaron raga, amma dai halin yanzu kam bayanai sun tabbatar da cewa fa wannan mai tsaron raga dole ne wannan dogon jinya sakamakon wannan rauni da ya samu. Kuma mai tsaron raga ina kife na damarsa ta same shi gaskiya, don irin waɗannan damammaki dama wani lokaci sai an same su kafin wasu 'yan wasan su fito su nuna iyakar iyawansu, kamar a tawagar Real Madrid din da muka gani ko Paz ya shiga sakamakon raunin Eduardo Camavinga da Vinicius Junior, kuma mun ga rawar da ya taka wanda da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar ba ma mahukunta ba sun gamsu da wannan rawa da ya taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Gashi shi ma Inaki Pena mai tsaron ragar ƙungiyar ta Barcelona damarsa ta same shi, kuma da ba din shi ba ma a karawar Barcelona da Atletico Madrid da sai dai ai wani labari gaskiya. Ƙwallo bugun tazara da Memphis Depay ya buga da ƙwallo da Angel Correa ya buga, waɗannan ƙwallaye da ba duk wannan mai tsaron raga yana da nagarta ba gaskiya da sai dai a wani labari yanzu. Karawan Barcelona da Rayo Vallecano a wannan wasa, ƙwallon da aka zara a ragar Barcelona ya sa na ɗan fara tunani biyu uku dangane da wannan mai tsaron raga, amma gaskiya karawar Barcelona da Atletico Madrid a wannan wasa kam na gamsu da rawar da wannan mai tsaron raga taka, kuma ya nuna cewa tabbas yana ɗauke da abu na musamman tattare da shi, duba da cewar damarsa ta same shi, kuma mai tsaron raga ne wanda ba wani isasshen gogewa ne da shi na murza irin waɗannan manyan wasanni ba saboda da karamar ƙungiya fito, amma kaga irin rawar da taka, kaga tasirin da yake a cikin wannan tawaga. Kuma idan har Ter Stegen ya dawo, in dai har adalci za a yi, sai mai tsaron raga Ter Stegen ya dukufa ka'in na in yayi yaki domin ganin cewar ya sake ciwo rigarsa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma bayani na gaskiya shine Inaki Pena damarsa ta same shi, kuma mai tsaron raga ne wanda tabbas idan har ya ci gaba da taka irin wannan rawa da ya taka a karawar Barcelona da Atletico Madrid zai ci riga a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ko da Marc Andre ter Stegen ya bar ƙungiyar, tabbas wannan mai tsaron raga ba za a ji kunya ba idan har ya kasance shine lamba ɗaya a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Akwai raunuka daga Barcelona fa Salisu, sai kun yi haƙuri. Akwai raunuka, kamar raunukan sun fara dawowa ne. Marc Andre ter Stegen shine kan gaba a cikin wannan lissafi. Ga Inigo Martinez shi ma an ba da lissafin makonni 4 zai shafe yana jinya kafin ya dawo saboda raunin da yake fama da shi. Shi ma Joao Felix bayanai sun tabbatar da cewa ya rasa atisayen da Barcelona ta yi da ƙungiyar ƙwallon da atisayen da Barcelona ta yi bayan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. An bayyana cewa tun a wannan wasa Joao Felix ya kamu da rashin lafiya, wanda wannan rashin lafiya shine abin da ya sa ya rasa atisayen da ƙungiyar ta Barcelona ta yi na ganin ta murmure domin shirin tunkarin wasanni masu zuwa. Amma yanzu akwai ɗan takaitaccen hutu sai zuwa ƙarshen mako kafin ƙungiyoyin gasar La Liga su sake murza leda, musamman manyan ƙungiyoyi, saboda akwai wasanni da za a fafata na gasar cin kofin Copa del Rey inaga wanda ba a kai matakin da manyan ƙungiyoyi da suka ƙare a manyan mataki a kakar da ta gabata za su shiga wannan gasa ba. Shi yasa Barcelona da Real Madrid ba su da wasanni a wato tsakiyar wannan mako sai zuwa ƙarshen mako kafin su murza leda.
Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance raunin ɗan wasa João Felix, Inigo Martinez da Ter Stegen. A daidai wannan lokaci Salisu mai Barcelona za mu maka ban kwana, za mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, za mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da shi musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda a nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta murza leda da Luton Town a gasar ajin Premier. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town, wanda wannan wasa shine karo na farko da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi karan batta a tsakanin su bayan shekaru 31. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town dai kamar yadda ka sani ta dangana gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila, ta shafe dogon lokaci, yayin da dawowanta yanzu shine ba da dama domin ganin cewa ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a filin wasanta, wanda wannan filin wasa a wannan kakar ya kasance ɓangaren da ƙungiyar ta Luton Town take wato karan tsaye wa jerin manyan ƙungiyoyi da ma sauran ƙungiyoyi gabaki ɗaya gasar Premier waɗanda suke dangana wannan filin wasa. Mun ga yadda aka yi kare jini biri jini a karawar Luton Town da Liverpool a filin wasanta. Mun ga kuma Tottenham ta dangana wannan filin wasa ta sha da ƙyar, ta haye rijiya da baya, ta samu nasara da ciɗe tak a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ta Luton Town. Ga dai Arsenal ga Mikel Arteta, tawagar mai horo sa Mikel Arteta za su dangana wannan filin wasa domin ganin cewar sun ziyarci ƙungiyar ta Luton Town sun murzale da a karan farko cikin shekaru 31 zuwa 32 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙungiya ne da ke saman teburi ko shakka babu. Luton Town tana kasan teburi tana fafutuka. Kuma ƙungiyar ta Arsenal idan ka dubi bayanin sa yadda yake a daidai wannan lokaci za ka fahimci cewa ƙungiya ne wanda kamar ta fara ɗaukan City a wannan kakar, ko in ce ta ma ɗauki City. Ƙungiyar da take saman teburi bayan wasanni 10 ka ta ɗauki City. Yanzu ba ana lissafin teburi ma yanda teburi yana kwan gaba kwan baban teburi ya fara ɗaukan City. Duk wata ƙungiya da take matakin da take a halin yanzu ta san cewa akwai tazarar akalla maki ɗaya biyu tsakaninta da ƙungiyar da ke samanta ko kuma ƙasanta. To kaga an fara ɗaukan City kenan a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Luton Town a gida ƙungiya ne mai hatsari kamar da na faɗa, musamman a ɓangaren tsaron baya. Amma raunin da kaftin ɗin ta samu musamman a karawarsu da Brentford, wannan babban koma baya ne gaskiya ga tawagar ƙungiyar ta wato Luton Town a wannan wasa da za su fafata. To Arsenal kan dama ko da kaftin ɗin ko babu shi ya kamata a ce sun doke ƙungiyar ta Luton Town, magana ta gaskiya. Luton Town tana da hatsari ko shakka babu, amma Arsenal ne wanda a wannan kakar idan ana maganin taka rawa ne gaskiya bana tunanin a gasar ajin Premier akwai wanda ya kai ta. 'Yan wasan ta na gaba sun fara zura kwallaye. Bukayo Saka tun a farkon kaka ma ke zura ƙwallo. Gabriel Martinelli ne kwanan nan ya ɗauke wuta kaɗan. Martin Odegaard yana nan yana jin zaransa a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Arsenal, kuma a gasar ajin Premier a wannan kakar babu 'yan wasan da suke tsaron baya da suka kai na Arsenal aiki, saboda a wasannin da aka fafata ƙwallo 11 ne kacal shiga ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda a wannan ƙwallo 11 kowace ƙungiya an zira mata fiye da wannan ƙwallo 11, kuma ƙungiyar ta Arsenal ta kasance ƙungiyar da ƙwallaye uku ne kacal suka shiga zaranta a wajen gida a wasanni shida da suka fafata, amma ficinta a filin wasanta da Emirates kenan. To wannan wasa wasa ne mai matuƙar haɗari gaskiya ga Luton Town. Ni dai abin da na gani kenan, wanda Luton din an zira mata sama da ƙwallo 26 idan ba kuskuren lissafi ne ba. To kaga wannan ya sanya Arsenal a matakin da take so ta kasance domin shirin tunkaran wannan karawa da ƙungiyar ta Luton Town. Bukayo Saka idan zai tashi murza wasa kamar yadda ya saba da Gabriel Jesus da wato dan wasa Eddie Nketiah ko kuma Martinelli wanda zai samu dama a cikin, saboda kasan an fafata wasanni da yawa 'yan kwanakin nan, dole a taitaye lissafin ƙarshen mako ya kuma yi lissafin tsakiyar makon, saboda yana buƙatan 'yan wasansa ga baki ɗaya su kasance a mataki mai kyau domin tunkarin waɗannan wasanni. Amfanin ka samu tawaga babba kenan ɗauke da 'yan wasa masu nagarta wanda kowa ya saka ba za ka ji tsoro ba. Leandro Trossard ma za mu jira mu ga damar sai shi za ta same shi, tun da Mikel Arteta a farkon wannan kakar ya yi furcin cewa ya koyi hankali dangane da abubuwa da suka faru a kakar ta gabata, kuma zai gyara waɗannan kurakurai da ya tafka a kakar ta gabata domin ganin cewa ya kai Arsenal ga mataki na gaba. City ta fara tuntuɓe, dama ga Arsenal ta tsere mata idan har ta samu wannan nasara. A ƙarshe a wato ranar Laraba ina ga ko Alhamis, City wasan da za su buga da Aston Villa ne kuma babu Rodri. To kaga kuwa akwai bayani kenan. Idan har Arsenal ta samu nasara wannan wasa babbar dama ne a gare ta na ganin ta dan ƙara tazaran da ke tsakaninta da ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa na Arsenal da Luton Town zai kasance, duba da cewar fa wannan wasa wasa ne wanda kungiyoyi da yawa Za su mayar da hankalinsu akai domin ganin yadda wannan karawa zai gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu a daidai wannan gabar. Za mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci ko za mu dangana birnin Turin ta ƙasar Italiya domin jin yadda aka yi bikin ba da kyautar Golden Boy wa ɗan wasa Jude Bellingham. Amma kafin sannan, kada ka manta shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da cututtuka da kake fama da shi kowane iri ne. Idan har cutan ka shafi maganan matsalan mahaifa da matanka take fama da shi, ko matsalan haihuwa, ko kuma ciwon ƙirji ko ƙaiƙayin gaba, ko kuma al'amarin da ya shafi maganan wato cututtuka da mata suke fama da shi na wato saduwa da iyali, ko kuma matsalan da ya shafi matsalan da mata suke fama da shi wajen al'amarin da ya shafi maganin al'ada, ko kuma ciwon ido ko tari. Duka dai wannan shago da Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin da na Me and You, wanda magani ne wanda mafi akasari ake son mata da miji su yi amfani da shi saboda tasirinsa. Maganin Me and You magani ne mai matuƙar nagarta, kamar yadda mutane daga sassa daban-daban a kwanakin baya bayan nan wanda suka mallaki wannan magani suka tabbatar, sun tabbatar da kyansa tare da nagartansa, wanda shine sa mutanen da suka sayi waɗannan magani suka zo suka ba da bayani, kuma muke ci gaba da tallata wannan magani a wannan shafi. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ba wannan magani kaɗai ya kawo maka ba, ya kawo maka maganin nan na Red Lion, wanda shi ma magani ne mai matuƙar tasiri tare da nagarta. Magani ne na ƙarfin maza wanda shi ma yana tallafa sosai, ko shakka babu waɗanda suka yi amfani da shi shi ma sun zo sun ba da bayani mai kyau dangane da shi. Idan har ka lalabi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033373112. In har ka lalibe su akan waɗannan jerin lambobin su, wanda ɗaya na WhatsApp ne, ɗaya kuma na waya, in ka lalibe su kuka tattauna, insha Allah kai ma za ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan magunguna, ba ma su kaɗai ba. Kowane irin cuta kake fama da shi, kawai lalibi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ku tattauna. Insha Allah za ka samu magunguna masu nagarta, za ka samu magunguna masu tasiri, za ka samu magunguna masu amfani a wannan shago da yardan Allah. Idan har ka dangana kuka tattauna da su, za kuma ka samu abin da kake buƙata, musamman al'amarin da ya shafi cututtuka kowane iri ne in Allah ya yarda. Dama an ce Allah bai halicci cuta ba sai da ya halicci maganinta. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana birnin Turin ta ƙasar Italiya kuma mu raba kafa da birnin Madrid. Ɗan wasa Jude Bellingham ya dangana birnin Turin ta ƙasar Italiya kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai lokacin da ya tabbata cewa shi ya lashe kyautar Golden Boy. A ranar 4 ga watan Disamba za a bashi wannan kyauta. Bellingham ya dangana birnin Turin tare da mahaifiyarsa, sun je kuma ya karɓi wannan kyauta na Golden Boy kamar yadda bayanai suka tabbatar kuma kamar yadda muka gani. Dan wasan ya karɓi wannan kyauta ne sakamakon cewar ya lashe zaɓe da aka yi na ba da wannan kyauta, inda ya doke dan wasan Bayern Munich Jamal Musiala da dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Alejandro Balde, ya kuma lashe wannan kyauta. Kamar yadda ka sani, Bellingham a cikin kashi 100 na mutane da suka yi wannan zaɓe, Bellingham ya samu kashi 97 na mutane da suka jefa ƙuri'a wa ɗan wasan da ake tsammanin zai lashe wannan kyauta. Kuma Bellingham shine a ƙarshe lashe wannan kyauta. Ya bayyana matuƙar jin daɗinsa a daidai lokacin da ya karɓi wannan kyauta, ya bayyana matuƙar farin cikinsa kai tsaye, inda ya gode wa Borussia Dortmund da Real Madrid da ma ƙungiyarsa ta Birmingham, sakamakon cewar su ne jerin ƙungiyoyi guda uku da ya murza wa leda ya kai ga wannan mataki na lashe wannan babban kyauta. Bellingham dai wannan nasara da ya samu na lashe wannan kyauta ba wani abu ba ne illa rawar da ya taka a shekara ta 2023 da muke ciki wa ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund da kuma ƙasar Ingila da ma Real Madrid baki ɗaya. Bellingham dai bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar tuni ya karɓi wannan kyaututtuka kamar da ka gani na Golden Boy, kuma ya ɗauki hanyarsa ta koma birnin Madrid domin ya ci gaba da atisaye tare da tawagar ƙungiyar. Bayanai dai sun tabbatar da cewa Bellingham ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ta Real Madrid take jin daɗin kasancewarsa, kuma shi ma ya bayyana cewa babu wata ƙungiya a duniyar ƙwallon kafa halin yanzu face ƙungiyar ta Real Madrid, sakamakon wannan babban kyauta da ya samu nasarar lashewa a daidai wannan gabar. Bellingham ya karɓi kyautarsa, ya bi sahun mashahuran 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa irin su Wayne Rooney, irin su Kylian Mbappe waɗanda suka lashe waɗannan manyan cututtuka, su Lionel Messi, Anthony Martial na Manchester United, Paul Pogba, duk sun lashe wannan kyauta na Golden Boy. Ga kuma shi ma Jude Bellingham ya shiga wannan sahu a daidai wannan gabar. Kamar yadda wasu daga cikin magoya bayan suka faɗa, lissafi yanzu hankali ya karkata yanzu ga lashe kyautar Ballon d'Or a shekara ta 2024. Wasu magoya bayan Real Madrid din ma sun fara lissafin cewar dan wasa Arda Güler shine zai lashe wannan kyauta a shekara ta 2024, kamar yadda bayanai suka nuna ya buga wasa tukunna. Ya buga wasa mu ga kamun ludayinsa. Akwai gasar Euro tana zuwa a shekara ta 2024 wanda wannan ma zai matuƙar tasiri sosai wajen ba da wannan kyauta.
Har da kyautar Ballon d'Or ɗin ma gaskiya. Ga gasar cin kofin nahiyar Afirka, Osimhen yayi ƙoƙari, mu je mu ta fafutuka. In muka ci gasar cin kofin nahiyar Afirka, sai mu yi fafutuka domin ganin cewar ya lashe kyautar Ballon d'Or shi ma kawai. Shikenan. Kai ƙoƙari Osimhen ka gani. Za mu zo mu kafe kai da fata, mu dukufa ka'in da na'in domin ganin cewar mun ja hankalin mutane. Kowa ya jefa ma ƙuri'a ka ci kyautar Ballon d'Or a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Ballon d'Or, wanda Lionel Messi, fitaccen dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina, shi ke riƙe da wannan kyauta, yayin da yanzu an samu sabon dan wasa da ke riƙe da kyautar Golden Ball, kyautar matashin dan wasa wanda ya fi taka rawar gani a shekara ta 2023, Jude Bellingham. A Real Madrid har yanzu raunuka karuwa suke yi. Kamar yadda ka sani, dama akwai Thibaut Courtois, Eder Militao, Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni, Vinicius Junior wanda suke jinya baki ɗaya. Har da Arda Güler, mutum shida. Yanzu dan wasa Carvajal ya bi sahun waɗannan jerin 'yan wasa. Dan ya tabbata cewar dan wasa Dani Carvajal shi ma ya samu rauni, wanda wannan rauni zai ajiye Carvajal a fagen jinya akalla na zuwa makonni 4, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rahotanni sun bayyana cewar Carvajal zai rasa sauran shekara ta 2023 sakamakon wannan rauni da ya samu, inda wannan rauni shine ake ganin cewar zai katse ko ƙungiyar ta Real Madrid a ɓangaren tsaron baya. Duba da cewar dan wasa Dani Carvajal ya kasance dan wasa mai matuƙar muhimmanci a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid a wannan kakar. Bayanan da sun nuna cewar dan wasa Dani Carvajal ya fi sahun jerin yan wasa da na lissafo, wanda shi ma zai kasance ɗaya daga cikin su domin ci gaba da jinya a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Raunuka suna matuƙar kawo koma baya wa Carlo Ancelotti a wannan kakar. Amma ni gani nake ma tun da raunukan suka fara yawa ne ma Ancelotti ya fahimci kan ƙungiyar. Tun da suka fara samun waɗannan raunin, rashin nasara nawa suka yi. Rodrigo shi kuma wuta kawai yake na ga maka. Yadda ka san ana ƙara masa mai ne kullum ƙwallo kici. Billahi lazi. Kamar yanzu ne Ancelotti ya fahimci saitin ƙungiyar, saboda da waɗannan 'yan wasa suna nan, yau in ya saka wanda ya sa wancan, gobe za ku ce ai wane ya kamata a sa. To yanzu babu ruwansa da wannan ciwon kan. Kowa ma sakawa yake, waɗanda yake da su da su yake amfani kawai, kuma kowa yana tashi tsaye murzali da 100% wannan tawaga ta Real Madrid, musamman Toni Kroos. Dama Kroos kan ai manya ne, dattawa ne dama, abin da ya kamata su nuna kenan. Abin da Chelsea suka rasa kenan, dattawan su ba sa irin ƙwallon da su Toni Kroos da su Modric suke yi a cikin tawagar Madrid. Sai dai kaga dattawan yau wannan ya kwafsa, gobe wancan an bashi jan kati, jibi wancan ya aikata kaza a wuri kaza an ci su, shine matsalar su. Billahi lazi. Amma da ce dattawan su za su koyi irin abin da dattawan Madrid suke, ai da Chelsea sun samu ci gaba ko shakka babu. Amma ba ruwan su, yau a ba Gallagher jan kati, gobe an ba Reece James. Duk waɗanda suke saka kambun kaftin. Ba mu sani ba yanzu wanda za a ba kambun kaftin ɗin a gaba shi ma za a ba shi jan katin ne ko ya, shi ne abin da za mu jira mu gani. Amma dai tawagar Madrid tana ɗauke da 'yan wasa manya masu nagarta da gogewa wanda suna tallafa mai horaswa Carlo Ancelotti, suna sa aikin sa ya sauƙi. Mu tsallake Real Madrid mu dangana birnin Manchester. Manchester United. Labarai sun fara fitowa dangane da makomar Erik ten Hag, ana hura wuta akan wannan mai horaswa. Erik ten Hag mai horaswa ne wanda a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a 'yan kwanakin baya bayan nan tabbas abubuwa suna rincaɓewa, tabbas yana fuskantar ƙalubale, tabbas akwai gwagwarmaya a cikin al'amuransa ko shakka babu. Yanzu bayanan da suka fito sun nuna cewar mai horaswa Erik ten Hag na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United makomarsa fa tana ƙasa tana dabo, sakamakon cewar tawagar 'yan wasan ƙungiyar kashi 50 na wannan tawaga sun fara ganin cewa suna ganin ma cewa yanzu haka suna ganin cewar Erik ten Hag bai ma san ina ƙungiyar ta ɗauki hankalinta ta sisita ba. Tawagar 'yan wasan Manchester United wannan rabin suna ganin cewar mai horaswa Erik ten Hag ba shine mutumin da ya dace ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ta Manchester United ba, kamar yadda bayanan suka nuna. Bayan wannan shan kashi da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, an bayyana cewar da Erik ten Hag ya rasa wannan kashi 50 na 'yan wasan, wanda shine dalilin da yasa ake ganin ya rasa ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Dama abin da ake fara da shi kenan a Manchester United. Kowane mai horaswa da za a kura, irin lissafin da ake kenan, zai rasa waɗannan wato jerin 'yan wasa da suke ɗakin jajjaka dressing room a turanci na ƙungiyar, kafin daga bisani sai kuma a zo a sallame shi. Dama haka ake yi. To wannan karan kamar iyalin Glazer suna shirin sauya abin, kamar suna ƙoƙarin su bar wannan hukunci ga Sir Jim Ratcliffe, wanda ake sa ran nan da mako guda nan ma zai karɓi wannan kashi 25 na ƙungiyar ta Manchester United. Shi kuma Sir Jim Ratcliffe bayanai sun nuna cewa ba shi da wani shiri na minti ɗaya domin ganin cewa ya sallami wannan mai horaswa. Erik ten Hag ana ganin cewar duk ya Zai iya kaiwan ƙarshen kakar wasa ta bana ko kakar wasa mai zuwa a cikin wannan tawaga na Manchester United. Duk wahalar da za su sha, duk rintsi, duk wuya, duk gwagwarmayar da za su yi, zai kasance a wannan mataki domin ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United ya ci gaba da jan ragamarta a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewar Erik ten Hag yana nan yana aiki domin ganin cewar ya ci gaba da kare 'yan wasansa, duk da cewar 'yan wasan ba sa taka wata rawa na musamman a wato cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. Tabbas akwai matsala a cikin togar Manchester United, tabbas akwai koma baya. Manchester United an doke ta kusan wasanni 9 fa kenan a wannan kakar cikin wasa da bai fi 20 da ta murza ba. Bata canja ko guda ɗaya ba a wannan kakar. Kawai duk wasan da za fafata sai dai a ci ta ko kuma ta ci. Ɗayan biyu ne kawai. Ba ma maganan kunnen doki ko wani maganan canjar, a'a, ku ci ne kawai ko mu ci ku, haka suke yi. Kawai tawagar Manchester United. Kuka ga wannan ma matsala ne. Kuma ana kai musu hare-hare a koda yaushe. 'Yan wasan rabi da kwatan su idan ka duba zaka ga cewar su suka kori Jose Mourinho. Su suka kori me sunansa bayan Jose Mourinho ni waye ne mai aikin Manchester United? Ole Gunnar Solskjaer. Su suka kore shi. Sun kori Ralf Rangnick. Ya zo ya tafi, gashi suna shirin koran Erik ten Hag, kuma bayan shekara 2 ma waɗannan 'yan wasa su ne za su sake koran koma waye da za a kawo. Shine matsala. Shi yasa na gaya muku koran Ten Hag ba shi ba ne mafita. Su tsaya su dubi tawagan su ga shin waye da waye za a sallama kuma wa za a kawo. Kaga wannan Rashford din dan wasa ne wanda wannan ƙungiya ƙungiya ne na ƙasar su, ƙungiya ne na garin su, ƙungiya ne na anguwan su, amma yadda ka san shi ma kuɗi aka zuba aka siyo shi haka yake ƙwallo. Ya tashi ya tsaya, shi ne ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda za su ce to mu fa wannan ƙungiya tamu ce, ta gidanmu ne, na anguwanmu ne, to mu ne za mu zauna mu yi bayani, irin su Harry Maguire nan, 'yan birnin 'yan ƙasar Ingila. Rashford haifaffen ɗan birnin Manchester ne ba, amma ka kalli irin rawar da ke taka, baya ba da wata guduma na musamman, baya wani ƙoƙari na musamman da zaka gani ka ce ai wannan yana nuna bajinta, yana nuna ƙoƙari, ko da abubuwan ma ba sa yiwa. Amma Rashford yanzu har gudu ma wani lokaci zaka ga ya ga dama yake yi, saboda bai damu ba, in an ci mu yau ko an ci mu gobe, kuɗi na za su shiga asusu na, babu abin da ya dame su. In an kori Ten Hag yau ko kuma an kawo wani mai horo sa gobe, ba ruwansa, kuɗin za su shiga asusunsa. Ba wai sun damu da ƙungiyar ba ne, su kuɗin su ne kawai damuwar su da kuma asusun su. Shine matsalan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, shine gwagwarmayar da mai horo su Erik ten Hag na ƙungiyar ke a daidai wannan lokaci. 'Yan wasa za a yi zama na tsanaki a duba a kori wasu daga ciki a kasa bi, kuma waɗannan sabbin da za a kawo ba wai dole sai daga ƙasar Netherlands ko daga gasar Eredivisie za a ce fano su ba, a faɗin duniya gaba ɗaya abin da ya kamata mahukunta ƙungiyar su kenan. Shi yasa kawo Paul Mitchell zai matuƙar tasiri, zai kuma tallafawa Manchester United da mai horaswa Erik ten Hag na ganin sun shawo kan matsalar da ƙungiyar take fuskanta halin yanzu. Musallake bayanai daga Manchester United mu dangana Liverpool. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya tabbatar da cewar ɗan wasansa na baya wato Joel Matip ya samu mummunan rauni wanda zai ajiye shi na dogon lokaci yana jinya, kamar yadda furcin mai horaswan ya tabbatar. Ana ganin cewar Joel Matip dan wasa ne wanda zai jinya na wani ɗan lokaci kamar yadda Jurgen Klopp yake lissafi, kuma wannan jinya da zai yi jinya ne wanda zai ajiye shi a fagen jinya nan da wani ɗan lokaci, inda zai fi sahun 'yan wasa da suka haɗa da wato ɗan wasa Andy Robertson na ƙungiyar ta Liverpool da mai tsaron raga Alisson Becker. Kaga korafin da nake dangane da raunukan 'yan wasa a Liverpool kenan. Shi yasa zaka ga kowane lokaci bayan su ana cin su ƙwalloyi sun yi da gaske kafin su rama, sai ko sun sha wahala kafin su warware ko su samu nasara a wasanni. A cikin mutane huɗu da suke tsaron baya na ƙungiyar ta Liverpool fa, Virgil van Dijk ne shine dan wasa na farko a cikin wannan tawaga wanda har yanzu yana nan tare da Trent Alexander-Arnold. Babu Joel Matip, Ibrahima Konate gwagwarmaya ke maganar gaskiya, babu Andy Robertson, babu mai tsaron raga wato Alisson Becker. Za dai mu jira mu gani. Costa Tsimikas shi ma kullun haukarsa kawai yake, maganar gaskiya kenan. Kelleher kuma maganar gaskiya ba zai iya ba. Alisson kawai ya dawo shine mafita a cikin wannan tawaga. Dangane da raunukan 'yan wasa, shi ma Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr bayanai sun tabbatar da cewa zai rasa karawar ƙungiyar ta Al Nassr da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Istiklol. Cristiano Ronaldo zai rasa wannan wasa ne sakamakon rauni da ya samu a kafadarsa. Kuma idan ka kalli karawar ƙungiyar ta Al Nassr da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, za ka ga akwai abin da Cristiano Ronaldo ya manna a wuyansa, wanda wannan ya nuna maka cewar Cristiano yana ɗauke da rauni, kuma wannan rauni da yake ɗauke da shi a kafadarsa shine abin da ya sa mai horis da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Al Nassr a wato Luis Castro ya bayyana cewar za a hutar da Cristiano Ronaldo domin ya kammala murmurewa ya kuma dawo cikin tawagar ƙungiyar cikin shiri domin tunkarin wasanni masu zuwa.
Ba wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Istiklol kamar yadda bayanan suka tabbatar ba. Za dai mu jira mu gani. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar su ya bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.